الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya rayar da mu, ya ba mu iko muka halarci wannan hamshakin masallaci mai albarka wanda Alhaji Musa Alkitabu Allah ya ba shi iko ya gina, kuma muka rako shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahama, wacce a yanzu take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh, kuma Allah ya ba shi iko ya halarci wannan masallaci a yau da shi da tawagarsa domin mu rako shi ya buɗe wannan masallaci da sunan Allah. Muna roƙa masa Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa taimako. Ba tare da mun tsawaita ba, za mu kira Alaramma Abdulrahman Ahmad ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Masha Allah, jazakumullahu khaira. A yanzu kafin mu ci gaba, za mu kira shi ladan domin ya kira mana sallah, kiran sallah farko, sai mu ci gaba da ɗorawa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, cikin waɗanda suka rako Fadilatu Sheikh domin shaida buɗe wannan masallaci akwai shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, akwai ma'aji na ƙasa Alhafiz Bala Yusuf Idris, akwai sakataren majalisar agaji ta ƙasa kuma kwamishinan sufuri na jihar Plateau Honorable Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar, sannan kuma akwai Deputy National Director na 'yan agaji na ƙasa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, cikin alaramomi ga Alhafiz Abdulrahman Ahmad, Hafiz Abdullahi Baffa Itas, Alhafiz ga Malam Yahuza Muhammad Bauchi, Alhafiz Galadima, sannan kuma ga Alhafiz Ibrahim Abdulkarim, ga Alhafiz Gamawa, da dai jama'a waɗanda ba zan iya faɗan ɗaya, biyu, uku, huɗu ba, suna da yawa. Ga shi ƙirjin biki Alhaji Musa Alkitabu, ga kuma shi mai masauki baƙi a wannan jiha, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi Ustaz Salihu Suleiman Ningi, da mataimakinsa Malam Shu'aibu Sambaluti. Akwai kuma wakilin mai martaba Sarkin Katagun, wato Galadiman Katagun, amma ɗaki ko? To ai aka amun afuwa makama, ranka ya daɗe, barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka a yanzu za mu kira shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi Ustaz Salihu Suleiman Ningi domin ya zo ya maraba da baƙi kafin mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, 27 ga watan Sha'aban, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1442. Mun zo ne don buɗe wannan hanshaƙin masallaci wanda Allah ya mana arziki da shi a wannan babban birni, kuma a daidai wannan lokaci wanda Yahudu da Nasara da munafukan ɓoye suka buɗe fiƙa don faɗa da addinin Musulunci, musamman sallah. Kuma Allah ya mana arziki, jagoran da Allah ya ba mu shi a wannan nahiya, Kalifan Malam a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, wanda shine Allah ya zaɓe shi ya ba mu shi, ya tinkari Yahudawan nan hissan wa ma'anan. Kuma Allah ya taimake mu, ana cikin wannan hayaniyar sai buɗe masallatai ake yi. Allah ne iya wannan kyautar, malam ina taya ka murna. Kuma Allah ya taimake mu ga malam a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, shugaban masu wa'azi, jagoran ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Duk wani wa'azi da ka sani, to malam shine shugabansa. Kuma wanda cikin shugabannin akwai wanda suke na kusa, akwai na nesa. Akwai wanda sai ya je wani gubi ce ni Izala ne. A cikin mutane ba ya da shi Izala ne. To da na cikin mutane da na sarari, waye shugabansu? Malam. Malam shine kalifan malam. Kuma tun malam yana da rai, malam ya nuna mana malam. Sai da aka samu shekara 8 in za a je wa'azi sai malam ya shugabantar da malam ya jagorance mu. Don haka malam, ina marabtarka da tawagarka zuwa buɗe hanshaƙin masallacin nan da Allah ya mana baiwa da wannan ɗan baiwa, Alhaji Musa Bello Kitabu wa Sunna. Bai san iya masallatan da ya gina ba, ya gina masallatai da yawa. Ta yi duk gidan man da ya yi akwai masallaci. Ta yi ka ce ƙa'idar a gidan mai ne sai an yi masallaci. So nawa kaga gidan mai ba masallaci? Me yi sai mai imani. To banda wannan kuma izo yi wannan hanshaƙin masallaci, ko a Madina ya kai masallaci. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna marabtar mai girma Makaman Katagum, wanda yake wakilin mai martaba Sarkin Katagum. Akramakumullahu, muna da ƙishirwar jinka, kuma Allah yau ya ɗauko mana mambarin 'yan taya ya kawo mana cikin Azare. Don haka yau insha Allahu kowa ya gyara zama, za a sha wa'azi, kuma wa'azin nan ana gamawa, ana cikin yi ma duk duniya suna ji. Allah ne i mana wannan kyautar kuma i ba mu malam. Muna fata Allah ya ƙara malam imani, Allah ya ƙara masa tsaro, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, kuma ya ƙara masa albarka, ya ba shi nisan kwana mai albarka. Jama'a, ba wa'azi zan yi ba, maraba zan yi da wato malam da tawagarsa. Ba sai na ce da wane da wane da wane ba. In an ce malam, magana ta ƙare. Dama malam yana tafiya ne da al'umma. Muna fata Allah ya ba ku nasara. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya yi maraba da baki, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kamar yadda muka ambata ɗazu, cikin waɗanda suka taho tawagan mai martaba don shaida buɗe wannan masallaci akwai makaman Katagun, kamar yadda muka ambata, Alhaji Aliyu Husaini da kuma uban doman Katagun, Alhaji Umar Lili. Allah ya saka da alkhairi, muna maraba kuma Allah ya sanya a cikin mizanin lada. A yanzu to, alhamdulillah, za mu kira shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, yana da mintoci domin ya ambaci wasu kalmomi kafin mu saurari uban tafiya uban gayya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Don haka za mu kira Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi domin ya zo ya mana nasihu cikin mintoci 2 zuwa 3 kafin isowar fadilatu Sheikh. Kafin ya iso, to, gashi nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير البرية وأزكى البشرية، محمد بن عبد الله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa, da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah sa muna cikinsu. Allah, muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Babban malaminmu ya gabata, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da malaminsu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Muna addu'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan waɗanda suka jaddada wannan addini a wannan nahiya tamu, Sheikh Usman bin Fodio, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ka ji kansu, da almajiransu waɗanda suka kasance jagororinmu, musamman wannan masarauta ta Katagum, ɗaya daga ciki Malam Zakiyul Qalb, wanda ya karɓo tuta daga wajen Shehu Usman bin Fodio, da Malam Manga a Misau, da Malam Waɓe daga Jama'are, da sauran waɗanda nan jiha ta Bauchi, kaman sarki mai martaba Sarkin Bauchi. Muna roƙa musu Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu albarka, da sauran sarakunanmu daban-daban kamar masarautar Ningi da masarautar Dass, Allah ya ƙara musu albarka. Bayan Allah da suka zo wannan guri, musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da ya zo da kansa don gabatar da wannan, ina yin farin ciki da zuwan makaman Katagum a wannan guri wanda yake na alheri, na aikin Allah.
Allah mun roƙe ka ya ƙara wa mai martaba Sarkin Katagum lafiya da imani. Allah ƙara masa albarka. Allah ya ƙara wannan wato albarka a wannan masarauta da matsayin da Allah ya ba su na jagoranci. Muna addu'a ga wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. To ba shakka, kamar yadda shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi ambata, mun taho wannan masallaci kashi kamar na biyu kenan ko na uku. Kashi na farko mun zo mun rako malam don buɗe masallaci. Na biyu muka zo don faɗaɗa masallacin, muka rako mataimakinsa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muka zo lokacin da ake DBC nan, kafin a je ana tona abin da ya zo har ƙirjinmu, aka cike gurin. Yau gashi har ya hau sam, yau gashi an kammala. Yau ɗin kuma mun sake rako malam ya zo ya buɗe masallacin da ikon Allah. To da Allah ya ba mu wannan tsawon ran, mun gode masa. Gaskiya babu wani abu wanda za ka samu wato Ubangiji ya ba da inaya girma mai ƙarfi a kansa irin wurin ibada, domin nassin Alƙur'ani ya ambaci cewa awwala baitin wudi'a linnas, farkon ɗaki da aka ajiye aka sawa mutane, lillazi bi Bakkata, wanda yake Bakka, tabukku a anaqal jababir, wanda take rugurguje wato wuyayen wato kangararrun bayi. To ya nuna mana wurin da aka fara shine wurin da za a yi sallah. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa, ya ce ya aje iyalinsa wurin da yake babu wato wurin noma a gurin, amma sai ce inda baitikal muharram, ga ɗakin ta wanda yake mai alfarma. Me za su yi? Rabbana liyuqimus sala. Ya Ubangiji, abinda za su yi shine dan su tsaye da sallah. Kaga abinda malamai suka ce, wannan guri na ibada na Ka'aba musharrafa, tsakaninta da Baitul Maqdis shekara 100. Don haka wasu ce 200, wasu ce 300, amma dai an tafi a mafi yawa akan shekara 100 tsakani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi, khairu ma yuhdil Ka'aba al'itr. Kowane abu ko wanda ake masa kyauta, to in kana so ka yi kyauta wa Ka'aba, to ka tafi da turare, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ranar da ya tafi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, abinda ya ambata, ya je Quba, domin nan ne inda mahaifiyarsa iyayenta suke a gurin. To Amr bin al-Asi radiyallahu anhu, malamai suka ce cikin abin da ya ambata da ya zo, cikin manya-manyan abubuwan da ba za a manta ba shine duwatsu da ya yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya soma samun inuwa. Wannan shine dalilin gina Masjidu Quba. Ya ce ba za mu bar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a wuri ba tare da an masa aƙalla wata inuwa ba. To a nan aka fara gina Masjidu Quba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce zai tafi cikin Madina, ya zo sake gina masallacin Juma'a. Sannan kuma daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gina masallaci da ake ce masa masallaci na uku. Shine ba a ciri sai a masallaci uku: masallaci mai alfarma na Makka, sai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma wannan masallaci wato na Baitul Maqdis.
To alhamdulillah, ni abin da na tashin tsaya a nan in yi wa Allah godiya ne, in nuna wa 'yan uwa na waɗanda suke a wannan gari irin albarka da alheri da ya ba mu a wannan gari na Katagum, a cikin kuma wannan gari na Azare. Na san Makama abubuwa da suka sani da yawa, tun da su sun ga jiya sun ga yau, sun ga irin alheri da Allah ya ba mu na wannan bawan Allah Alhaji Musa Bello da ya gina wannan ɗaki na Ubangiji don a raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masarautar Katagum kuma da sauran masarautu na sani, wanda duk ya zauna a wannan inda ya kai shekara 80 ko 70, musamman ma Yahuza, shi da yake ya san har kakana wanda yake shine Sharu Ali a nan garin, wuri ne da aka san shi da ba da ilimi da kuma dangantaka ta malamai da masarautar nan. To gashi duk wanda ya aiki na alheri sai Allah ya nuna. Yau gashi Alhaji Musa ya zo ya mana wannan aiki don raya sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tabbata mai martaba Sarkin Katagum murnar da yake da shi ba kaɗan ba ne, domin a samu a garinka wani ya ɗauki dukiya irin wannan mai nauyi don raya wato addinin Musulunci, to abin farin ciki ne kuma aiwa Allah godiya. Domin duk inda aka kai wannan masallacin yau, wallahi duniyar da take gani Allah kawai ya sani. To ina roƙa masa Allah mai martaban Allah ƙara masa lafiya. Shi kuma mai wannan aiki da ya na tabbata ya yi shi ne don Allah, don mun yi maganganu da shi masu kyau don addu'a da yake yi. Don haka bani da wani abu da zan faɗa illa in roƙin masa Allah ya saka mai da alheri. Kuma gaskiya mu yi wa malam godiya, mu mutanen Katagum, yadda yake ba da mahimmanci. Allah ji kan Alhaji na Alhaji Azare, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Wannan da su aka kafa wannan ƙungiya, kuma da su aka yi tafiya mai nisa. Kuma na tabbata wanda duk yake nan inda ya kai shekaru irin namu ya san irin gudunmawa da Alhaji na Alhaji ya bayar. Allah ya gafarta masa. To don nan kalmomi nake cewa wa sallallahu wa sallam.